In the name of our God, I ask you to have mercy upon the people in our country.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu fa shine Donald Trump ya ga ta kansa, domin kuwa ya faɗa tafkeken cakwakiya bayan da aka je gudanar da National Prayer, wato addu'a da ake gudanarwa in an rantsar da sabon shugaban ƙasa na ƙasa baki ɗaya. A nan ne fa wata bishop, malamar coci, ta fito ta yi wani ɓaramɓarama. Ita dai wannan bishop mai suna Marian Edgar ta yi wannan ɓaramɓarama ne a dai wurin da ake gudanar da wannan addu'a. Bayan da aka gudanar da addu'a shine ta bayyana Donald Trump cewa akan da Allah da ya yafe wa 'yan ƙungiyar LGBT, wato 'yan ƙungiyar maɗigo, luwaɗi da wanda suke juya jandansu daga maza su koma mata da kuma mata su koma maza.
In the name of our God, I ask you to have mercy upon the people in our country who are scared now. There are gay, lesbian, and transgender children in Democratic, Republican, and independent families, some who fear for their lives.
To, daga nan ne fa rikici ya barke, inda mutane da dama aka fara yamaɗiɗi da wannan bidiyo, ganin cewa ita wannan bishop ta kasance malamar mujami'a ce na Kiristoci, wato coci, wanda hakan bai dace da ita ba, saboda kowa ya san cewa wannan tsinanniyar ƙungiya ta LGBT ta kasance haramtacciya ce a kowane addini, saboda addinin Kiristanci ya haramta, sannan kuma addinin Musulunci ma ya haramta. To amma sai dai kawai abin da ya ba mutane mamaki shine ita wannan bishop ɗin ta zo ta ce akan a yafewa waɗannan wanda suke aikata irin wannan abu, wanda hakan ne fa ya ƙara tabbatar da cewa akwai matsala. To daga nan ne fa shugaban talakawa, wato Baba Trump, inda ya tashi ya sake mai da zazzafan martani bayan an gama wannan addu'o'i. Inda masu manema labarai suke tambayar sa kan cewa me yake gani game da abin da wannan ta faɗa masa, shine ke cewa ma tukuna ma bai ma ɗauki abun a matsayin serious magana ba, kawai dai ta gama surutunta ne. Sannan daga nan kuma ya ƙara jaddadawa mutane cewa there is only two gender, wato jandodi guda biyu ne, jinsi guda biyu ne kaɗai a America, wato male da kuma female, daga nan babu wani gender.
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female. I didn't think it was a good service, no. They could do much better.
What did you think of the sermon?
What?
What did you think of the
What did you think of the service?
What did you think? Did you like it? Did you find it exciting? Not too exciting, was it?
To daga ƙarshe dai Donald Trump ya tabbatar da cewa fa magana nan da ya faɗa fa maganan nan tana nan, babu kuma wanda ya isa saka shi canja aƙida, saboda wannan abu yana so ya dawo da 'yan Amerika cikin hankalinsu ne, saboda ya ga da alamu kamar sun fara bacci, sun fara barin al'adu da ɗabi'a na ainihin ɗan adam. Saboda in ba haka ba, me zai saka mutum yana mace, tana kina mace, ki mai da kanki namiji, kana namiji ka mai da kanka mace? Idan Allah ya so ya halicce ka a mace, zai yi ka a mace. Idan Allah ya so ya halicce ki a namiji, zai yi ki a namiji ba tare da wani matsala ba. To amma kuma Allah ya yi ka, ya baka jinsi, ya baka ido, ya baka kunne, ya baka hanci, komai kana yi, amma kai ka ce kai kwata kwata wannan jinsin da Allah ya maka bai maka ba, sai ka canja ka koma wani jinsi, ko kuma kice sai kin canja kin koma wani jinsi. To yanzu dai kowa ya gani cewa Allah ya fara nuna ishara daga ƙasar Amerika, wanda wannan guri su ne suka fara, suna ɗaya daga cikin waɗanda suka fara ɗaure wannan ƙarya gindi na canja janda, kowa ya iskancin da ya ga dama. To yanzu Allah ya fara nuna isharansa, Allah ya ɗora Donald Trump dodon 'yan LGBT, dodon matsiyata. To gashi na Donald Trump yanzu ya fara aikin Allah. To ma sauraro, mai ra'ayinku game da wannan cakwakiya? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku danna min following.